جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki ya kuma dawo da mu a daidai wannan lokaci. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idahum yasqatu. Duka yana maganar sadaka. Kun ga duka wannan ba sadaka bace ta wajibi, sadaka ce ta tatawu'i. Amma Allah da ya zo maganar sadaka ta wajibi sai ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha ila akhir al aya. Sannan ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun. Faqala sakati ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal? A cikin halittarka akwai wani abu wanda yafi dutse girma, yafi shi ƙarfi? Qala, sai Allah ya ce alhadidu, bakin ƙarfi ya fi shi. Ko bai fi shi ba? Duk ƙarfin dutse in suka haɗu da ƙarfi, waye ne kare ƙarfi? Dutse. Qalat ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadidi? Shin a cikin halittunka akwai abin da kuma yafi bakin ƙarfi ƙarfi? Qala, sai Allah ya ce na'am, annaru, wuta. Ina fata an fahimta ai. Wuta. Qala na'am. Qalat ya rabbi fa hal min khalqika ay shay'un ashaddu min an-nari? Akwai abin da yafi wuta ƙarfi? Qala na'am. Sai Allah ya ce alma'u, ruwa. Ko kuwa duk balbalin wuta an zuba mata ruwa ba shikenan an yi maganin ta ba? Qala, sai ta ce ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashaddu min al-ma'i? Qala na'am. Sai Allah ya ce ar-rihu, iska. Qala ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashaddu min ar-rih? Qala na'am. Sai ya ce Ibnu adam yatasaddaqu bi yaminihi fa yukfiha min shimalihi. Dan adam ya ɗauki abin sadaka ya bayar da hannunsa na dama, ya ɓoye, dama bata san ma mai hagu ya bayar ba. Wannan yana nuna wato tsabar mubalaga dan yi dan Allah. Allah ka sa duk abin da za mu yi mu dinga yi dan Allah. Ina fata an fahimta yi. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna basir. Aya ta gaba sai Allah ya ce min
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Malamai suka ce kanal muslimuna, musulmai sun kasance yuriduna an yatasaddaqu ala aqraba'ihim almushrikina, suna so su yi sadaka akan yan uwansu mushrikai almuhtajina, wanda yake mabukata ne. Walakinnahum kanu yakrahuna zalika, sai dai mutum yana kyamar shi yana musulmi ya ɗauke sadaka ya ba arni. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da laisa alayka hudahu, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiriyar mutane ba a hannunka take ba. Da haka laisa fi'lu madin ne naqisun jamidun yadullu ala nafi. Alayka aljaru wal majrur ne shibhu jumla fi mahalli rafin khabaru lays fi mahalli nasbin khabaru laysa muqaddam. Huda shine ismu laysa muakhar marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddara ala al-alif mana min zuhuri at-ta'adhur wa huwa mudafun hun mudafun ilayhi. Laysa alayka hudahum, shiriyar su ba a hannunka take ba. Da haka suka ce akwai hidayatud dilala wal bayan, akwai kuma hidayatud tawfiqi. Wannan hidayatud dilala wal bayan, wato annabawa da wanda suke kan tafarkin annabawan za su iya yi. Ita ce wadda Allah ya ce inna hadainahu sabila, mun shiryar da ɗan adam hanya, in ma shakiran wa in ma kafura. Ita ce shiryar da Allah ya ce wa hadainahu najdaini, mun shiryar da ɗan adam tudu guda biyu. Da haka malamai suka ce alheri kaman tudu ne, sharri kaman tudu ne, kana gangare kana hango kowanne daga ciki, sai ka zaɓi wanda ya maka sai ka bi. Sannan ita ce shiryar da Allah ya ce wa amma samuda fa hadainahum fastahabbul ama alal huda. Samudawa Mun nuna musu hanyar shirya, sai suka ce ba sa son shirya, bata suke so. Amma ɗaukar shirya a kinsa a zuciyar wani mutum, ba wanda yake da ikon wannan in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ita ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u, da kuma innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ne yake shiryar da ainihin wato wanda yake so. Wannan yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa muke roƙonsa muke cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hidayati tawfiqi, wadda za a ɗauki shiryar a kimsa a cikin zuciyar mutum. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walakin Allah ya hadi man yasha'u, sai dai shi Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Da haka suka ce alwawu harfu atfin ne, lakinna harfu nasbin ne wastidrakin. Din da kaji ko Bahaushe yayi magana ya ce lakin, to da wata magana a baya. Ina fata an fahimta. Allah shine ismu lakinna, yahdi fi'lun mudari'un ne marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatu al-muqaddara 'ala al-ya wa fa'iluhu huwa. Man ismu mawsulin ne mabniun ala as-sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi na yahdi. Yasha'u fi'lun mudari'un marfu'un wa fa'iluhu huwa, jumla fi'liya yasha'u silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab, wal jumla fi'liya yahdi man yasha'u fi mahalli raf'in khabaru lakinna. Walakin Allah, sai dai shi Allah ya hadi man yasha'u, wanda Allah ya ga dama sai ya shiryar da shi. Shi yasa sai kaga wani babban malami ne nan lalatacce, wani kuma babban dan iska ne, sai gan shi dan shi shine mahaddacin Qur'ani anguwa. Bisa ga ka'idar yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy, shi yake fitar da matacce daga jikin mai rai, ya fitar da mai rai daga jikin matacce, ya fitar da mutumin kirki daga jikin mutumin banza, ya fitar da mutumin banza daga jikin mutumin kirki. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri, to fali anfusikum, kun gabatar ne saboda kawukanku. Wannan wawun din suka ce ita ma isti'nafiya ce, ma ismu shartin ne li ghairi aqil, tajzimu fi'laini mudari'ain mabniun ala sukuni fi mahalli nasb maf'ulin bihi. Tunfiqu fi'lun ne mudari'un majzumun bima wa alamatu jazmihi hasfin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Min khairin jarun ne wal majrur, suka ce mabni wato wa shibhu jumla shine fi mahalli nasbin hal. Duk abin da kuka gabatar a halin rayuwarku, to fali anfusikum, kun gabatar ne dan kawo kanku. Yanzu ka ɗauki kuɗi ka bayar dan aikin addinin Allah, in ka mutu waye zai fara cin amfanin abu? Kai da kai, kuma kai ne za ka yi makanka. In ba ka yi makanka ba, ba wanda zai maka. Wa yakzuluka alwasiyu bila wafa'in wa qawluka turrihat mislu rasasi wala yarda bi qawlika in madaita wa qadi wa qarta wala islahi amrin dhittiyasi. Wato alwasiyu wanda ka ban masa wasiya kafin ka mutu, ka ce ayi kaza kar ayi kaza, ba ruwan shi da kai. Sannan babu gyaran al'amari ga wanda ya riga ya mutu, kuma kai ka cicciɓi kayan da ka cicciɓa. Shi yasa Allah ya shafa ɗau wannan sai ce wa ma tuqaddimu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka gabatar na aikin alheri, to kun gabatar wa kanku ne. Dan haka ya shafa ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta ji tsoron Allah, ta gabe ta gabatar wa da kanta dan gobe, goban da babu wata gobe a gabanta. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma tunfiquna illa ibtiga a wajhillahi. Kada mutum ya kuskura ya ciyar sai ya ɗauki kuɗin shi ya bayar ko ya aiki sai dan neman yadda Allah. Malamai suka ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, wal infaqu amalu khairin yaqudu naf'uhu ala al munfiqi nafsihi. Aiki ne na alheri wanda amfaninsa yana dawowa ne kan wanda ya yi shi. Sannan wa ma tunfiquna illa ibtiga a wajhillahi, suka ce wal mu'minu la yunfiqu illa ibtiga a wajhillahi. Mumuni baya yin abu sai dan neman yardan Allah. Shi yasa can ayar da muka karanto jiya da Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura, sai ce ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, sai ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyarwa, me yasa suke? Sai suka ce inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne dan neman yadda Allah, Ba ma nufin wani mutum ya saka mana ko ya ainihin wato gode mana. Mun ce da wannan ne Allah ya bi sai na Abubakar cewa alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ɗaukar kuɗin shi bayar dan ya samu tsarki a gurin Allah. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani mutum da yake da wata ni'ima da zai iya saka masa illa ga a wajhi rabbihil a'la. Kuma Allah ya ce wala sawfa yarda. Wannan ba da sannu zai samu yadda ba, ya ma riga ya samu yadda, dan ya shiga cikin radiyallahu anhu wa radu anhu, shine ma shugaban yaddaddin. Ina fata an fahimta. Wa ma tunfiqu illa ibtiga a wajhi Allah, kada mutum ya kuskure ya ɗauki kuɗin sa ya bayar sai dan neman yadda Allah. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, duk abin da kuka ɗauka kuka bayar na aikin alheri, to jawabin shine yuwaffa ilaykum, za a cika sakamakon gare ku. Wa antum la tuzlamuna, ba za a tauye muku ba. Babu yadda za a yi mutum ya aikin alheri. Allah ya ce wa man ya'ti mu'minin qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Da kuma inda Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, sai ya ce fala yakhafu zulman wala hadma. Me hadma? Kaya aiki a rusa a ce ba a karɓa ba kuma kana mumini, Allah ba zai haka ba. Me zulman? Ka zo da gima-giman aiki masu kyau, wani ya zo lahira bai komai ba, sai a ce to bari tun da kai kayi da yawa a dan bantaran mai a bashi wani abu. Allah madaukakin sarki ba zai haka ba. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga al-Imam Abu Huraira, hadisi mai lamba ta 1421 a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Sahih Muslim hadisi mai lamba ta 1022. Al-Imam Abu Huraira yake cewa akwai wani mutum yake cewa la'ata saddaqanna laylata bi sadaqatin. Yana da kuɗi mutumin, ya ce yau ɗin nan sai na yi sadaka da kuɗi na. Kuma sannan malamai suka ce sadakar a iya ba mutumin kirki, a iya ba wanda ba mutumin kirki bana fata an fahimta, an gane. Shikenan sai ya fito da sadakar shi, da ya fito da sadakar shi sai ga wata mazinaciya sai ya bata. Gari sai aka dawo ana ta tattauna yanda wani ya fitar da abin nan ya rasa. Amma yanzu ne mutane yanzu ba za su kyautata ma, za su yadda aka yi kana neman karuwar nan a koyi ne shi yasa ka bata, ko kuwa? Amma wanda zai yi abu dan Allah yana yi ne la yakhafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron mai zargi. Aka waye gari ana ta tattaunawa, ya ce to Allah dai ka san manufata, ka san abin da yasa na yi. Washe gari ya ƙara fitowa da abin sadaka, sai ga wani mai kuɗi irin ƙanƙaman nan ya tara kuɗi baya ci baya bari wani ya ci, sai ya ɗauki sadaka, sai ya ɗauki zakka sai ya bashi. Da ya ɗauki zakka sai ya bashi, sai aka da ana tattauna cewa ji kaman wani mai kuɗi shi aka je aka kai ma zakka. Aka waye gari ya kuma ɗaukar zakka, ya je ya samu wani ainihin wato ɓarawo sai ya bashi zakka. Sai ya ba ɓarawo zakka. Yana ba ta an fahimta. Da ya ba ɓarawo zakka, fa asbahu yatahaddathuna, aka waye gari ana tattauna yanzu an kuma ba ɓarawo zakka ba. Fa qala allahumma lakal hamdu ala zaniyatin wa ala ganin wa ala sari'in. Bayan duk da ya gama, daga baya sai aka zo ana bashi labari, aka ce amma sadaqatuka, sadaqar da ka bayar Allah ya karɓe ta saboda ya san niyyar da kai da ita. Yace na farko shine mazinaciyar da ka ɗauka ka bata zakka saboda zakkar da ka bayar ta daina zina. Na biyu, wato mawadatin da ka ɗauki zakka ka bashi, shi gashi yana da kuɗi ya tara ya ƙi bayarwa, ya ga wani ya zo ya ɗauka ya bashi, wannan ya sa shi yanzu ya ji tsoron Allah ya koma yana fitar da zakka. Sannan na uku ya ce ɓarawon da ka ɗauki zakka ka bashi saboda yanzu ya samu abin, yanzu ya kame ya daina sata. Yana fata an fahimta. Kuma da masu kuɗi za su fito da kuɗi, wayannan abubuwan da ake na abun nan ba za a rage abubuwa da yawa ba, za a rage. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya shirye da mu. Aya ta gaba Allah ya ce mi?
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah maɗaukakin sarki yana ta maganan sadaka, sadaka. To wa za a ba sadaka? Kun san tun daga can da ya fara cewa ya ayyuhal ladina amanu, kafin nan qaulun ma'rufun wa maghfiratun min sadaqatin yatba'uha aza. Yazo yi maganan la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Yazo yi maganan wa masalul ladina yunfiquna amwalahum tiga'a mardatillahi. Yazo yi maganan ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Yazo yi maganan wa ma anfaqtum min nafaqatin. Yazo yi maganan in tubudus sadaqati, in an bayyana sadaka. To yana sadakar wa za a ba? Sai Allah ya ce lil fuqara'i, talakawa za a ba. Dan haka suka ce lil fuqara'i, wato lamun din harfu jarrin ne. Al fuqara'i ismu majrurun ne bi lamun, wato shibhu jumla al jar wal majrur, wato muta'alliqun bi khabarin mahzufun ko bi khabar shibhu jumla fi mahalli raf'in khabarun limubtada'in mahzufun taqdiruhu as-sadaqatu lil fuqara'i. Sadaka talakawa za a ba. Wa'annan talakawan, al-Imam Aminu Shanqiti a littafin shi na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce Allah bai faɗi sababin talaucin su ba a nan gurin, amma a wani guri ya faɗa me sababin talaucin su. Ya ce lil fuqara'i alladhina ukhriju min diyarihim, talakawan da aka fitar da su daga gidajensu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wannan dalilin shi yasa su suka zamanto talakawa, ba su da komai. Wannan aya tana buƙatar ainihin wato dogon bayani. Da Allah ya ce lil fuqara'i, ga talakawa, alladhina usiru, wannan suka ai aka tsare su. Malamai suka ce al-ihsaru wato huwa al-inqita'u ila Allah war rasuli, shine mutum ya yanke kanshi zuwa ga aikin Allah da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za a ba da wannan sadaqar lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillahi, ga talakawan da suka yanke kansu ba su da wani aiki sai aiki addinin Allah. Malamai suka ce wannan ayar tana magana akan ainihin wato ahal suffa ne, samari wanda suka zo makarantar manzan Allah suka zauna anda al-Imam Abu Huraira yake shugabancin su. Al-Imam Abu Huraira yake cewa kana ahlus suffa adyafu ahlil islam, wato ahlus suffa baƙin musulunci ne, la yaquna ala ahlin wala malin, ba su da iyalai, ba su da dukiya. Al-Imam Abu Huraira ya ce wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ya ce na rantse da Allah da ba abun bautawa da gaskiya sai shi, in kuntu la'atamidu bi kabdi alal ard min al-ju'i, ya ce wani lokaci sai na kama ƙasa na riƙe saboda jin yunwa, wa ashaddul hajara ala batni min al-ju'i, wani lokaci sai na ɗauki dutse na ɗora a ciki na saboda yunwa. Yace wa laqad qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna fihi, wata rana na zauna akan hanyar da sahabban manzon Allah suke wucewa, kamar rabi Abubakar, sai Abubakar ya zo wuce, Allah ya ƙara masa yadda. Yace fasa'altuhu an ayatin min kitabillahi, sai na tambayi Abubakar wata aya a cikin littafin Allah. Yace ma sa'altuhu ma as'aluhu, bana tambaye sa ba dan in fahimci ayar, a'a, abin da yasa nake tambaye sa dan ya fahimci halin da nake ciki, ya ce biyo ni in ciyar da kai. Ina fata an fahimta. Yace famarra walam yaf'al, amma Abubakar ya wuce bai fahimce ni ba. Thumma marra bi Umaru, sannan sai na Umar ya zo wuce, ya ce fasa'altuhu, shi ma sai na tambaye shi an ayatin min kitabillahi, ya ce ma as'aluhu, ban tambaye shi ba sai dan ya fahimci halin da nake ciki, ya gane cewa ina da buƙatar taimako ya taimake ni in bi shi. Amma sai na Umar bai fahimce shi ba, yi ta bayani akan aya, yi ta istinbadi. Mutum yunwa za ta kashe shi kana ta istinbadi saboda Allah. Ina ba ta an fahimta. Ya ce shikenan, famarra walam yaf'al, sai ya wuce. Ya ce summa marra Abul Qasim, sannan sai Abul Qasim ya wuce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an fahimta yi. Summa marra, wato sannan summa marra Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallama fatabassama hina ra'ani. Shi babba dan babba farin jakada Annabi Muhammadu, An fahimta ai? Waye kai, waye kai kamar ka? Wani mawaƙi yake cewa tunda Allah ya yabe ka, dukkan wanda ya ƙi kama ya gaba. Shi annabi yana wucewa yana kallon Abu Huraira ya gane matsalar, ya gane ba istinbadin aya ake magana ba yanzu, istinbadin ciki. Wa qala, ya ce masa, ya Aba Huraira. Qultu labbaika ya Rasulullah. Sai ce ilhaq wa mada, ya ce zo mu ji. Sai ya bi shi. Da ya bi shi, manzon Allah ya shiga gida, ya ce ni ma sai na shiga gida. Yace fa adina li, sai manzon Allah ya mun izini. Da ya mun izini, muna shiga gidan sai muka samu wata ƙwarya an kawo nono. Sai manzon Allah ya ce min aina hadha laban lakum? Aina aka kawo wannan nonon? Sai aka ce masa ahadahu lana fulanin, wane shi ya kawo kyauta. Sai manzon Allah ya ce ma Abu Huraira, je ka ka kira mun sauran ɗalibai a cikin ɗaliban Ahlus suffa. Ya ce ga su, su ne baƙin musulunci. Shikenan, wa idza atatku hadiyatun arsala ilaihim fa asaba minha wa ashrakahum fiha. In an kawo manzon Allah kyauta, to yakan aika musu da ainihin wato sadaka din. Yace wannan abun sai ban ji daɗi ba, gashi ina bala'in jin yunwa, kuma annabi ya san yunwa nake ji, ga kuma nono, maimakon in fara sha sai a ce sai na je na kira wasu. An fahimta yi? Yace sai wannan abun sai bai mun ainihin wato daɗi ba. Yace fasa'ani zalika wa qultu ma hadha alqadhu baina ashabi suffa, baina ahli suffa, wa ana rasuluhu ilaihim fa ya'muruni. Yace sai wannan abun fa sayamuruni an udirahu alaihim fama asa an yusibani minhu. Yace na san cewa in na je na zo da su, ya ce to manzon Allah zai ce sai kowa ya fara sha ne kafin ni in sha. Yace da na je na kira su, lokacin da suka zo kowa ya samu gurin yin wajen ya zauna. Sai manzon Allah ya ce masa, ya Aba Huraira, khudil qadaha wa atihim, ɗauki ƙwaryar ka ba kowa ya fara sha tukunna. Yace an fahimta yi? Yace fa yashrabu hatta yarwa, ina kallon mutum zai sha sai ya koshi, sun bai rudduhu, sannan ya miƙo, fa ana unawiluhu ɗaukara, sannan in ƙara miƙa mu wani, hattan ta haitu bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Nono ne ƙwarya ɗaya, sai da mutane da yawa sama da mutum 70 kowa ya sha. Wa qad rawal qaumu kulluhum, mutane kowa ya sha ya ƙoshi. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama thumma rafa'a rasahu fa tabassama. Kaga wannan jarraba ɗalibin annabi yake yi. Ina fata an fahimta. Kaga wani ɗalibin ne sai danno zagi, wataƙila ma zuciya zai yi. Fa qala, sai Abu Hurairah ya ce, ya Aba Hurairah, ishrab, sha. Sai Abu Hurairah ya ce fa sharibtu, na sha. Thumma qala, ya ce ishrab, ka ƙara sha. Yace na ƙara sha. Wa yaqulu, ya ce ka ƙara sha. Yace na ƙara sha. Hatta qultu, har sai da nace wallazi ba'athaka bil haqqi ma ajidu lahu maslakan. Yace wallahi na ƙoshi, ba yadda za a yi ciki na iya. Shi yana ganin ƙwaryar a matakin farko shi kaɗai ma ba za ta ishe shi ba, to ya kuma za a ce za a kira wasu su siya? Wannan yana babu mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wa'annan fuqara'i din su Allah madaukakin sarki ya ce a ba ainihin wato wannan sadaka a wancan lokacin. Shi yasa sai ya ce lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una daraban fil ardi, ba su da ikon wato yin tafiya wajen wani kasuwanci a doron ƙasa. Wannan malamai suka ce abin da Allah yake nufi shine ij'alu ma tunfiquna, ku sanya abin da kuke ciyarwa, lillazina zakarahumullahu sifatihim alkhamsa, wanda Allah ya faɗi wa'annan sifofi guda biyar a cikin wannan ayar. Na farko, wato lokaci yayi, so, eh? To ana nuna ainihin wato lokaci ana fata an fahimta. To kun san tunda maganan kuɗi ake, dole akan matsa akan maganan kuɗi. To daga ƙarshe dai bayanin da aka yi, insha Allah sai mu ƙarasa bayani a gurguje akan lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi. Mu yi wani bayani dan daga ciki Allah ya ce ya hasabuhumul jahilu aganiya'a, wanda bai san sa ba in ya gansa sai ya ɗauka ko masu kuɗi ne, kamar yadda ake ma mafi yawancin ɗaliban ilimi kallo. Baka mallaki 100,000 ba, amma wani yana ganin kafi ƙarfin miliyan 100, ko kuwa kai ba ɗan majalisa ba, kai ba kansila ba, kai ba wani gidan da yake zuwa maka daga local government ko federal government, amma kaga mutane na maka layi a ƙofar gida, saboda ya hasabuhumul jahilu aganiya'a, wanda bai sani ba in ya ɗauka sai ga ɗaliban ilimi ko masu kuɗi ne, minat ta'affu, saboda kamun kansu. Sannan za mu bayani gobe akan la yas'aluna nasa ilhafa.
Akan roƙon da ya dace da roƙon da bai dace ba, da wane ne in ya roƙa ya kamata a bashi, wane ne in ya roƙa ya kamata a hana shi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.